To fa, abin al'ajabi baya karewa a duniyar nan ta Maliki Yawmiddin. Labarin wata mata da take auren maza biyu a ƙasar Congo. Ita dai wannan mata tana zaune a wani ƙauye ne da ake kira Idasa. Sannan ta auri mijinta na farko tsawon shekara 4, sannan kuma bugu da ƙari suna zama kuma zaman farin ciki, kuma a gida ɗaya suke zama. Ku kalli bidiyon.
In DRC, there is a woman who did the impossible.
Babana wawili.
Call me Francine or Giselle. Before I say more, I am a lady who married two husbands.
Tuko wanaume wawili na msika wetu mmoja.
You heard right. This woman has two husbands, and they all live in the same house.
To, kamar yadda kuke gani, ita dai wannan mata ga ta nan da mazajenta guda biyu kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sun faɗa ma duniya cewar suna zaman farin ciki, suna jin daɗin rayuwarsu a haka. Sai dai a ra'ayin ita matar tana faɗin cewar idan da a ce kowa zai samu gidan shi, ma'ana ba sa gida ɗaya zanne, da hankalinta ya fi kwanciya da haka. Amma a hakan ma suna farin ciki, alhamdulillah. To, kamar yadda kuka gani, kun ji labarin wannan mata, suna zanne a gida ɗaya, kuma abin da zai baka mamaki, kowa yana da ɗan ɗa guda ɗaya. A hakan kuma sun ce suna rayuwarsu cikin farin ciki. So a nan gurin zan ce mu musulmi mu gode ma Allah da Allah ya mu a matsayin musulmai, ya ba mu ikon mu auri mata guda huɗu, amma bai ba wa mace ta auri maza biyu ba ko kuma fiye da haka. Alhamdulillah. Menene ra'ayinku? Mu haɗu a comment section.